Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Jini Ya Tsaga. Wanda marubuciya Umnas ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwa muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Ta daɗe tana jiran jin wani ya zo ya tashe ta daga mummunan baccin da take, mai ɗauke da mummunan mafarkai. Sai dai bata ga ta yadda abin da ya faru yake kama da mafarkin ba. Domin iskar da ke busawa a jikinta da kuma bushewar da maƙoshinta ya yi, shi kaɗai ya isa ya tabbatar mata da cewar ba wai bacci ne take ba. Jingina ta a jikin zauren da yake nata, tana jin sautin muryoyin mutanen na ƙara ba ta haƙuri suna dannarta. Ki ƙara haƙuri Halima, mu za mu tafi. Idan akwai wani abu daga baya, ki sanar da mu don yi wa tufkar hanci. Umman Walid ta faɗa tana juyawa. Tufkar hanci? Maganar ta ƙara ratsawa a kunnen Adda Halima kamar da aka ware maganar ana maimaita mata ita. Shin akwai wata tufkar da ta rage da za a samar mata da hanci bayan zaman Hafsa a gidanta? Ba ta jin akwai ta gaskiya, sai dai ba za ta musa da kalmar su da maganar su ba. Hakan ya sa ta gyaɗa kanta kamar ƙadangare kafin kalma ɗaya ta suɓuto daga bakinta. Kalmar da sai da ta ratsa mikin ciwon da ke maƙoshinta kafin ta fito. Na gode. Daga haka ta juya tana jan ƙafarta da shigewa gidanta. Ba za ki iya da Hafsa ba Halima. Hafsa fitina ce, duk inda ta je sai ta yaɗa sharrinta. Sautin muryar Yaya Ado ta ratsa kunnenta tana tunatar da ita annobar da ke zaune a tare da ita. Ƙafafuwanta ne suka sage a lokacin da take gab da shiga cikin gidan. Ganin Hafsa zaune tana dama kunun ayarta hankalinta kwance kamar ba wani abu da ya faru. Ƙara yawata idonta ta yi ta hango Ummi kwance a kan tabarma a cikin rumfa. A cikin rumfar gidan an mata shimfiɗa da zaninta. Tsakar gidan tsaf a share kamar yadda rumfar take a share, wadda take da tabbacin Hafsat ce ta yi sharar. Ki shigo mana Adda Halima, kin tsaya kina gani na kamar sabuwar halitta a gabanki. Bakin da ta ɗan taɓe tana tauna leɓɓanta. Hafizu ne ya yi kira na yana cewa ana neman kunun aya a gidan kakarsu. Kin san yau rana ta buɗe, shi yasa na fara ɗaurawa. Ba wannan Adda Halima take da buƙatar ji ba. A yaushe ne har aka kai wa Hafsa niƙan ayar aka kawo mata? Ana hayaniyar nan. Zo ki sha kunun aya mai zaƙi, wataƙila zuciyarki ta risina ta huce Addana. Ta yi magana tana kamfato kofi da ɗebo mata kunun ayar tana murmushi da karya kanta. Ta daɗe da sanin Hafsa ba za ta sauya ba. Shi yasa ta ɗaga ƙafafuwanta ta shige ɗakinta. Bari na kawo miki har ɗaki Addana. Sautin muryarta na fita raɗau kamar yadda sunan Addana ke amsa amo a kunnen Adda Halima. Kafin ta kintaci abin da za ta yi sai ganin Hafsa ta shaƙe da kunun aya a kofin silbar su. Ta ajiye a gabanta tana ƙara kwantar da kanta. Ki sha ki danne zuciyarki, ki ƙara haƙuri a kaina. Idan kika kore ni ban san ina za ni ba, kuma ina da tabbacin ba za ki so ki gani ina yawon bariki ba. A taƙaice ni ba ni da ɗabi'ar watsatstsun da ba su watse a gida ba sai bayan aurensu. Ki yi haƙuri na yi aure na ɗan lokaci, bayan nan zan bar ki ki sha iska fiye da yadda kike tunani. Daga haka ta miƙe ta tashi a kan ƙafafunta. Abin da ya faru a daren jiya zaɓin ki ne Adda, amma za ki iya gujewa sake faruwarsa a karo na biyu. Daga haka ta ɗaga labulen da zummar barin ɗakin. Zo ki ɗauki abinki, ba na buƙatar sa. Kin ce ke ba watsatsiya ba ce, amma ina tabbatar miki da cewar watsewar da kika yi har ta fi ta gantalalun da suke siyar da abinsu a titi, domin wataƙila su ba su katange kansu da ƙirƙirar sharri ga wanda ya ba su alkhairi ba. Wataƙila kuma ba su yi nesa da gida don muradin zuciyarsu ba. Wataƙila kuma ba su yada yaransu na halak sun kasa bibiyarsu ba. Wataƙila ƙaddara ce ta sa suka yi nesa da duk wasu abubuwa ba don suna so ba. Na sha ji ana cewa mata dangin shaiɗan ne, amma ni yanzu na tabbata ke uwa da uban shaiɗan ce Hafsa, sharrinki ya wuce na danginsa, sai dai uwar da ta haife shi. Zan ci gaba da neman tsarin Allah daga sharrinki. Juyawa Hafsa ce ta kalli Adda Halima kamar yadda ita ma take kallon ta. Hakan ya sa murmushi ya suɓuce a bakin Hafsa. Murmushin da har sai da jarum.
Har sai da jerarrun haƙoranta suka fito idonta ya rufe. Na ji daɗi da kika fahimci hakan a tare da ni. Ba ni da ja a duk maganarki. Idan Hafsa ta yi kyauta, ba ta dawowa ta ce a bata. Wannan ne kawai kika manta. Don haka zaɓinki ne ki sha ko ki zubar ko ki bar wa marayun yaranki. Daga haka ta fice ta bar ɗakin tana rera waƙarta ta Baba Mai Gyaɗa Agege. Halin 'yan duniya nake so in kwatanta, sun fi ƙaunar attajiri fa ba marar kwabo ba. Idan ba ka da dukiya a yau an raina ka kai yaro, tashi nema, tashi nema kafin dare ya ƙure maka. Daga nan kuma sai ta saki waƙar ta ƙara ɗauko ta Hajiya Barmana Coge mai soso wanka, duk wanda ba ta da shi sai ta ara. Ga lale maraba da ke attajira. Daga nan sai ta bushe da dariya, ho ni Hafsatu attajira. Ta sake faɗa da sauti mai amo. Girgiza kai kawai Adda Halima ta yi tana nema mata shiriya. Ta riga da ta san ba za ta sauya ba. Yinin ranar dai kusan Hafsat ce ke sha'aninta a gidan, don ko ƙofar gida ba ta fita ba. Ƙarshe da ta gaji da zaga tsakar gidan, bayan ta gama musu girki ta dawo ɗakin Adda Halima ta zauna ta sa ta a gaba tana kallon ta. Ba ki ci abinci ba har yanzu Adda Halima. Hafsa ta faɗa da murya mai rauni kamar za ta yi kuka. Ba na buƙatar sani. Ta ba ta amsar a taƙaice, tana kan abin sallarta tana azkar. To ai shi kenan, na dai riga na san ciki ba ƙanin uwa ba ne. Idan ya gaji da kansa zai nema wa kansa abin da zai shiga cikinsa. Bari na kwanta na huta. Daga haka ta kwanta a ledar ɗakin tana sauke numfashi da ƙumshe idanuwanta. Yanzu na dai riga na san matsalar duk akan Nasir Nasar ce da ba kya so ko Adda Halima? To na yanke hukunci akan zan dakatar da maganar aurensa har zuwa lokacin da za ki ji kina son sa. Idan kuma ba ki ji ba ɗin, zan bar wa lokaci na ga abin da zai biyo baya a cikinsa. Wataƙila na samu wanda ya fi shi alkhairi a gaba. Ta yi maganar tana kwantar da muryarta ƙasa, sai dai ga mamakinta har a lokacin har da Halima ba ta tanka mata ba. Duk da na ce zan rabu da Nasir amma na san ba za ki taɓa yarda da ni ba. Ta yi magana tana buɗe feƙaƙƙun idanuwanta. Murmushi Adda Haliman ta yi tana girgiza kanta. Rayuwarki taki ce Hafsa. Babu wanda zai miki shamaki da ita. Kina da zaɓi da damar yin abin da kike so a sanda kike so a kuma lokacin da kika so. Ni kawai yayarki ce amma ban isa na shiga hurumin abin da zuciyarki ke so ba. Ina fatan duk wanda za ki aura ya zama sila na daidaituwar al'amuranki. Al'amurana? Ta ja maganar kamar mai neman wani abu tare da ita. Shafa tafukan hannunta ta yi a kan fuskarta kafin ta juyo ta fuskanci Hafsan tana jingina da bangon ɗakin. Ina fatan haka Hafsa, ta ƙara nanata fatan nata a kan nata, sai dai a wannan lokacin ba ita take gani ba. Sai dai tunaninta da ya wullata a wata duniyar. Sallamar da aka rankaɗa da hamon da sautin muryar yaran Adda Haliman da suke ihu suna kiran Umman Bodinga shi ne abin da ya tarwatsa tunanin Hafsa. Ta neme su ta rasa a wasu lokutan. Fatan hasashen umman su ta musu dirar mikiya a saɓaɓɓen lokacin da bata gama fahimtar maganar Adda Halima ba. Ba ta kuma da tabbacin ko ta huce ne akan abin da ta mata a daren jiya da kuma yau ɗin. Kai kai kai, ku sake ta kar ku kada min uwa. Sautin maganar Adda Haliman da yake fita tar cike da annishuwa da jin daɗi ya ƙara sagar da gwiwarta. Uwa. Maganar ta ƙara fita a kunnenta, shin ita yaushe ma rabon da su gaisa da Umma? Balle ta tabbatar da mahimmancin sunan uwar da take amsawa nata. Shigo Umma. Adda Haliman ta faɗa tana ƙara faɗaɗa murmushin fuskarta. Sai dai tana jin muryar Umma na ratsa kunnenta cike da nagarta da kamalar da take da ita. Halimatu, kuna nan abinku cike da jin daɗi. Ai na jima da zuwa ina tare da Umman Walid da Maman Khadija. Ba ki ga yadda suka amshe ni ba. Kai, kin yi dacen maƙotana. Maganar da ta dakata a lokacin da idanuwanta suka washe suka sauka a kan fuskar Hafsa. Fara'ar fuskar da ta ɗauke cak tana kallon Haliman da Hafsa. Halima, me nake gani a nan? Har yanzu Hafsa na gidanki ba ki kore ta ba? Muryar mahaifiyarta ta dira tsaf a kanta, tana jin kamar an kwaɗa mata guduma ne a kan nata, kuma kamar an tarwatsa mata wani fatan da ta daɗe tana yi, fatan tabbatuwar farin ciki a rayuwarta. Ƙara kallon Hafsa Umma take da baki a buɗe, ganin yadda ta yi fes ta murmure abinta, yayin da take kallon Haliman da ta fita a kamanninta ta yi zuru-zuru.
Kamar wacce ta kwana biyu tana ciwo. Na ɗauka tun lokacin da na ce kada ki ba wa Hafsa wajen zama a gidanki, kika kore ta, Halima? Mayar da kallonta ta ga Hafsan da zuwa lokacin ta cika ta yi tab. Ki tashi ki tattaro kayanki ki kama gabanki. Umma ta faɗa da sauti mai amo wanda ya sa Hafsa ɗagowa. Kin ji abin da na faɗa? Dan Allah Umma ki haƙuri ki bar ta a nan, idan ta tafi ban san ina za ta je ta zauna ba. Ta je ko ina take son zuwa mana. Duniya faɗi gare ta ai Halima. Akwai darasi mai yawa a cikinta da idan ka kasa samu a zaune za ka same shi a tafe. Dan Allah Umma ban da ta wannan sigar. Hafsa ta sauya tunda ta zo, lafiya muke zaune da ita. Ba abin da ya fito sabo da ke nuni da halinta na baya. Wannan sabuwar Hafsa ce a gabanki Umma. Ta yi magana tana ƙoƙarin jeranta kalmomin da ta ƙarfafi Umman da ita kanta. Kina kallon madubi kuwa Halima? Kin ga yadda kika rame kika fita a hayyacinki? Kuma har ki ce min kina zaune lafiya da Hafsa? Kafin ta yi magana Hafsa ta miƙe akan ƙafafuwanta tana ɗan turo baki da haɗiye rai. Ki tashi lafiya Umma. Daga haka ta ɗage labulen ɗakin ta bar su a ciki. Umma ba ta bi ta kanta ba ta sake kallon Halima, me ke faruwa Halima? Me ya same ki kika yi haka? Lafiya lau nake Umma, kawai yanayi ne na rayuwa, kin san yanzu komai ya sauya. Nauyin da ke kaina ƙaruwa yake saɓanin a baya da nake da maɗaukin nauyin namu. Amma duk da haka kika ƙara ɗora wa kanki nauyin zama da Hafsa? Ban taɓa kallon Hafsa a matsayin nauyi a wajena ba Umma, ki yi haƙuri ki daina nuna bambanci na da ita. Hakan zai sa ta ji ba daɗi, ta yi tunanin ko kima ba kya son ta ne. Kuna nuna fifiko a kanmu da ita. Ba mu taɓa ƙin Hafsa ba, halinta muke ƙi Halima. Kuma ke ma kin sani ai. Duk da haka ki bar ta a tare da ni Umma. Kawai kin dage ne Halima, amma ni na riga da na san zaman ku waje ɗaya da Hafsat ba abu ne mai ɗorewa ba. Ko kun zauna na daɗi ɗan lokaci kaɗan ne za ta sauya akalar daɗin. Hafsat butsu ce, haka kuma mishan ce mai ɓadda kamarta ta zahiri. Ni na haife ku, ni na san halin kowacce a cikinku. Ba za ki iya zama da ita ba. Zan iya zama da ita Umma, zan zauna da Hafsat ba tare da hayaniya da hatsaniya ba. Za ku sha mamakin sauyawar hali da ɗabi'ar da take da ita a baya. Wannan sabuwar Hafsat ce a tare da ni wadda ta samu bambanci mai yawa daga waccan da kuka sani. Zan zauna da ita na sake aurar da ita a karo na uku insha Allah. Ke dai ki sa ma zaman mu albarka kawai. Kallon ta tai kafin ta girgiza kai ta ciza leɓɓanta. Kun zauna da Hafsa a wancan lokacin cikin kariya da dafawar mijinki, amma kuma yanzu akwai bambanci Halima. Mijinki baya tare da ke, ƙasa ta lulluɓe ganinsa. Ba ki da wani mataimaki sai Allah, sai kuma marayun yaran da ya bar ki da su. Kada ki gayyato wata matsala a cikin rayuwarki, kada ki janyo annoba cikin zuri'arki. Ku zauna ta tarwatsa miki kan ahalinki. Kai ta fara girgizawa tana toshe wa Umman nata baki, Hafsa ma ahalina ce Umma. Ki daina aibata ta wajen kiranta annoba, har yanzu akwai ƙuruciya a tare da ita. Ki mana fatan alkhairi kawai Umma. Kada ki fara wargaza zaman da ba a kai ga farashi ba. Zaman da ba a kai ga fara shi ba. Yarinta, yarinta fa kika ce Halima. A tare da Hafsan, yarinyar da ta shekara 30 a duniya kike kira ma yarinta? Yarinyar da take da matashiyar budurwa 'yar shekara 12 a duniya kike kira ma yarinta? Hafsan da ta yi aure huɗu a rayuwarta kike alaƙanta mata suna da yarinya? Kai Halima ta gyaɗa, ko ma yaya ne Umma, ni a wajena yarinya ce tunda har yanzu a ƙasa na take. Haka kuma a matsayin babba nake a kanta Umma. Tashi ta rage lulluɓin mayafinta, ba zan musanta hakan ba, ba zan kuma shiga cikin wata matsalar da za ta kunno tsakaninku ba, amma ina jin tausayin ki Halima. Tana gama faɗar haka ta fice ta bar ta, duk kiran da take mata bata tsaya ta saurare ta ba. Har ƙofar gida ta biyo ta, amma Umma bata yi alamun ta ji ba balle ta dawo baya. Ta san Halima ta ɓoye mata wani abu ne, amma za ta zuba musu ido ta kalle su. Tun zuwanta unguwar ta ji labarin komai, amma shi ne Halima ta rufe mata. Za ta bar ta da Hafsan ta koya mata sabon karatu na rayuwa. Wataƙila ta sauya ta daga mai sanyi zuwa zafi. Bayan mako 2. A cikin kwanakin da suka shuɗe zaman nasu za a iya cewa da daɗi da kuma rashinsa. Sai dai ta jure komai ta kuma ɗauki shawarar Hafsa guda ɗaya, ta fara sana'a a gidan.
Tana sai da tuwon shinkafa da miyar taushe, wani zubin har da waina. Sai dai duk da hakan bata tsira da ƙananun maganarta ba. Wani lokacin ta tanka mata ta bata amsa, wani lokacin kuma ta share ta. Kusan dai zuwa yanzu Adda Halima ta fara biyewa Hafsa suna musayar magana, wadda wani lokacin maƙota su za su zo su ba su haƙuri, wani lokacin a fara mata faɗa. Kuma har a lokacin maƙotan na yaban kyawawan halin Hafsa domin ba a taɓa jin maganarta ko faɗanta da maƙotanta ba. Hasali ma alkhairinta ke yawo a bakunansu. A lokacin kuma ta mayar da hirarta da Nasir da magariba, ana sallar isha'i kuma sai ya tafi, sai dai su yi ta waya. Abin na ba wa Adda Halima takaici, kuma ita ma yarinyar ta ta kwarkwasa a waya. A cikin hakan ne Jidda ta zo ta same ta tana waya ta kira ta. "Anty Hafsa, Ummi na kuka, ta tashi a bacci." Ta mata magana amma bata kula ta ba, ta yi ta faɗa. Ƙarshe ta ɗauko Ummi ta dire ta a gabanta tana runtuma ihu. Haushi ya sa ta fashe wayar. Bata yi sallama da Nasir ba. Ta ɗauke Jidda da mari wanda ya sa ɗaukewar jinta. Kafin ta fara ta mola da ita a ɗakin kamar Allah ne ya aiko ta. Jin ihun Jidda da kuma na Ummi da ya yi yawa ya sa Adda Halima fitowa a guje tana gyara ɗaurin zaninta. Sai dai me? Hafsa ta gani tana ta take Jidda kamar Allah ne ya aiko ta, da mamakinta kuma ta ga Hafsan ta ƙyale Jidda ta ɗauki ƙaton ice za ta rabka wa Ummi a kai. Da mugun gudu Adda Haliman ta kare icen ya sauka a hannunta wanda ya haddasa fidda wani ƙara. Hannun nata ya karye. Ido Adda Haliman ta rintse da zafi tana jin azabar da bata taɓa ji ba a tsawon rayuwarta. Zuciyarta na zafi kamar wuta. Tana jin zafin da ke cikin hannunta bai kai wadda take ji a hannunta ba. Cikin dauriya ta janyo Ummi da ɗaya hannun ta miƙa wa Jidda ita da har lokacin take kwance tana kuka. "Tashi ku fita." Ta faɗa da ƙyar, hakan ya sa Jidda ɗaukar Ummi ta fice a gidan. "Ba za ki min kisa a gida ba Hafsa. Ba za ki kashe mu ni da yarana ba Hafsa. Dole ki bar gidan nan ko ba kya so, ko babu wanda zai tsaya min akan ki fita a gidan nan nawa." Daga haka ta juya ta bar ɗakin tana jin wani azaba a hannunta. Kanta na ɗauka kamar ƙararrawar da aka buga. Wayar da ta lalumo ta kira Mu'awiya kasancewar ƙarfe 9 na dare ne. "Mu'awiya, ku kira min mai ɗori, hannuna ya karye." Daga haka ta yanke wayar tana jin salatinsa da yake yi. Ba a ɗauki mintuna 20 ba sai gashi da mai ɗori yana ta faman jero mai abin da ya faru sai dai ba yana ta faman jero mata abin da ya faru sai dai babu amsa. Tana jin azabar da bata taɓa ji ba, tana so ta yi ihu ko ta samu sassaucin azabar da take ji amma ina. Yaranta da ke wajen ya hana ta yi sai hawayen da ke gangarowa a kan idonta. Ta kalli Adamu da shi ma idanuwansa suka rine saboda tausayi. "Ka kai Jidda kemis a duba ta." Haka ta faɗa tana ƙara ciza leɓɓanta da take jin kamar za ta taune su. "Me ya faru da Jiddan?" Suka tambaya a tare sai dai babu amsa. Ganin halin da take ciki ya kai ta kemis ɗin wadda zuwa lokacin zazzaɓi ya rufe ta. Sai da aka mata allura aka ba ta magani. Dawowarsu an gama ɗaurin ya buƙaci 5,000. An yi sa'a akwai kuɗi a wajen Mu'awiya ya ba da kuɗin. Kusan har lokacin suna jero mata tambaya amma babu amsa. Sai lumshe ido da ta hawaye na gangarowa a fuskarta. Ganin haka suka fice, sun san ba lafiya ba, ba kuma ƙalau ba. Sun yanke hukuncin da suke tunanin shine na ƙarshe da za su yi, ko da a ce Umma za ta iya tsine musu za su kawo ƙarshen al'amarin. Hakan ya sa washegari ko gidan ba su shigo ba suka wuce gidan Anty Hajara. Ƙofar gidan Adda Halima cike yake da mutane da yawa, fuskokinsu ɗauke da alhini da jajjaɓin abin da yake faruwa. Wannan ba shi ne karo na farko da suka saba taruwa a wajen ba. Hakan ba shi ne karo na biyu da suka fara yi musu shari'a. Masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.